Ina tare da Dr. Muhammad Ali Pate, ɗan jam'iyyar APC, kuma kazalika tsohon ministan lafiya a Najeriya, kazalika ma tsohon shugaban hukumar lafiya matakin farko ta tarayyar Najeriya. Dr. Muhammad Ali Pate, me zaka ce ne kan zaɓar Kashim Shettima ya zama mataimakin takara na ɗan takarar jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu, da a halin yanzu abun yake kawowa muhawara ko kace na ce, musamman ma ta fuskar lamuran addini?
Shi gwamna Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno, ya cancanci wannan matsayi da ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya bashi na mataimakinsa. Ya cancanta domin gwagwarmaya da ya ta siyasa na gwamna a jihar Borno sau biyu, da kuma sanata, da kuma zamantowar shi ɗan arewa cikakke, tunda shi Ahmed Bola Tinubu shi ɗan kudancin ƙasar ne. Wannan batu da ake yi na Muslim Muslim ko Muslim Christian combination, to akwai rashin fahimta a ciki, domin abin da yake a ala a cikin gwamnati, wato na separation of powers, shine waye zai shugabanci executive, wato zartarwa, waye zai shugabanci wakilai da dattabai, wato Senate da House of Reps, wa kuma zai shugabanci judiciary. A wannan ne ya kamata a duba, sai a ce to don Bola Ahmed Tinubu shi musulmi ne, gwamna Kashim Shettima shi ma musulmi ne, wannan su suka shugabanci gwamnati a tafannin zartarwa. Ana iya samun Senate president ko speaker ya zamanto kuma daga wani ɓangare na kasan, kuma ya zamanto addininsu daban. Sannan kuma shugaban judiciary, wato chief justice na ƙasa, shi kuma ya zamanto daga wani ɓangare daban. Kaga wannan an raba kenan. Amma jam'iyyar APC ta nata hukunci yadda kowane jam'iyya ta yi nata. Abin da mutane kamata su yi la'akari shine meye tsarin ci gaba na ƙasa wanda za a kawo, wanda a yanzu ita jam'iyyar APC ta fi da tata. Saboda haka wannan rabon kai da kuma surute-surute da ake yi, ina ga ba su ne abu mafi amfani ba yanzu a wannan siyasar namu. Ƙasar mu ɗaya ce, a haɗa kai a ƙoƙari a gina ta. Matsalolin da suke gaban ƙasar mu da yawa, kuma wannan shine ra'ayina a ciki.
A dokta, me zaka ce duk da kai ɗan jam'iyyar APC ne, amma a yankin na arewa maso gabas nan ne ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya fito, ga kuma wato mataimaki ne za a samu ya zaɓi APC ɗin, wato ta hanyar Kashim Shettima kenan. Yaya wannan lamari a naka ra'ayi kake ganin zai kasance ne?
To ni a ra'ayina ɗan jam'iyyar APC, akan wannan zan tsaya, cewa ɗan takararmu na shugaban ƙasa da na mataimakin shugaban ƙasa, shi Kashim Shettima, waton ya dace da a zaɓe shi a wannan matsayi. Kuma muna fata duka Najeriya za a ga kyan wannan 'yan takarar namu na jam'iyyar APC, kuma a ba su goyon baya a gwamnatin tarayya a zaɓe mai zuwa.